الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلا الأولى راكية كافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن أحمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقراب فريد دهري على الإدلاك حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. سدد الله خطانا بالظاهر والباطن بجاه رسول الله. ورضي الله عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا الانتهائية. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 189 a cikin mu na Jawahirul Ma'ani. Muna tafiya ne akan yadda me ake kira rila raddallahi. Mun shiga cikin wannan zumin da za mu warware da taslimi da rada da duk dai da tafwidi da itimadi, me ake nufi da su. Wannan babin yana tarkata duk waɗansu abubuwa ne a warware ma ga yadda suke, ga silansu, ga shi ko da bai da ƙarfi da yawa, amma ga abin da ake nufi da shi dai. Amma ma'ana ka gane matsayin ubudiyya da ibadatu. Wa tafsirin rida anillahi azza wa jalla, yardan Allah ma'anarsa shine tarko sau ɗaya anhu, wato a ce Allah bai fushi da kai ba, to ya yadda da kai kenan. Fi ma jirihi alaika min al'adra, daga cikin abubuwan da ke gudanarwa ga mutum, in dai Allah bai fushi da kai ba, to an yadda da kai ne. Bale talaka hukumu, yaya za yi idan mutum ya gamu da radan lahi, ya talaka hukumu, zai gamu da hukuncin Allah bil farahi wa sururi, yana da farin ciki da sururu. Wani kana halaku fi koda kuwa a cikin, koda a cikin wannan ya halaka, amma zai gamu da farin ciki a wajen Ubangiji kuma. Domin zai iya samu, zai mutum yana iya halaka a cikin kuma yaddan Allah. Kamar ai mutane suna halaka akan sun yadda da Allah, Allah ya yarda da su, kamar wajen yaƙi. Ai mutum, ai kaman a cikin wani zubi ne yake zuwa musu. To amma kuma akwai da yardan in ta rigaya wajen Ubangiji shikenan kawai. Lissirkin muhabbatihi, saboda gaskiyan soyayyarsa. Wala ya tamana zawalu shay'in, ba abin da zai yi wani tamanni guri na zawalu shay'in, gushewan wani abu, mimma fa'alahu bihi, cikin abin da ya aikata, min dararin, na daga cutarwa, a ta ya kun huwa allazi dafa'uhu, a Ubangiji shi zai tunkuɗe masa azza wa jalla.
Wa tafsirin rida, hukuncin rida bi hakamin kunnan. Wa tafsirin rida bi ahkamihi, tafsirin yarda kuma da hukuncinsa, kuma ƙadirihi da ƙudurarsa, huwa tarku sukhudi, shine barin fushi, lima hakuma bihi alaika, da abin da aka masa hukunci da shi a gare ka, au gare ka ko waninka, ya zama ba ka fushi saboda hukuncin da ya sauka kanka ko waninka. Fatastawa inda kalmadar wal munafi, sai ya zamo an samu daidaituwa wajen cutuwanka ko amfananka. Walan tasilu ila ta haƙiƙi azal muqami, babu abin da ke saduwa zuwa wajen tabbatar da wannan makami illa bi kamali zuhudika, shi kuma gudun duniyar ka ce take sawa ka samu, wa kamalu ragabatika fihi, da cikan kwaɗayinka, li'ajalihi, dan Allah, la li shay'in ya'udu alayka minhu, ba dan wani abu ka amfana da shi ba. Fai gibu an karwato dare, to sai Allah ya ɓoyantar maka daga barin ganin cutarwa, wannan fai da amfanarwa, kawai kayi dan zatin Allah ne. Wa yasqutu anka tamiza, sai a sarar maka da tamiza, tamizi bainahuma, tsakaninsu, min zatihima, daga zatinsu, hubban wa bugudan, wajen so wajen ƙi, illa ne ya kuna hubbu wal bugudu min ajali, sai in son da ƙin ya zama an yi dan zatin Allah ne. Fatakun fi zalika lillahi, wannan sai kasance ya kuma lillahi billahi ma Allahi. Tafsirin tafwidi, fawwala lamari zuwa ga Allah, huwa tarku tadbiri, shine rashin juye wani abu ka bar shi yadda ya zo, fi jalabin nafai, wajen ka jawo amfanarwa, au dafa darrin, ko ka tunkuɗe cutarwa, walau tamanna fadalan an sayan fihi, ko da ka yi guri na samun fadala daga aikin da za ka yi. Lima liman min sabki tadbiri, saboda abin da mutum ya sani na daga rigayen tadbiri subhanahu wa ta'ala, yadda Allah ke tafiyar da lamarinsa, fala mahisa alama qaddara husulihi, babu abin da ya shafi akan abin da yake jiyowa na saduwansa, nafa'an aw darran, wajen amfanar ko cutarwa. Wala sabila lima qaddara nafi, babu wani abin da mutum zai iya yake da iko wajen kore shi, nafa'an amfanarwa ne zo maka, audarran ko cutarwa ne, duk daga Allah ne kabar. Falam ya ila tarku tadbiri, to babu da ya kamata sai dai ka bar neman wannan wayan misali. Waho tafwidu shine kafa lamari wajen Allah, ba ka buga ba sai ka buga ka buga ba, an abu ya zo ka ci ka bar wa Allah. Kara sai ba irin Allah ya san bahaushe ba, sai ya dan gwada ya gwada ya gwada duk wani guri ya ce ya bar wa Allah, ba irin wannan ba. Tafawidi in abu ya zo kawai shikenan, ba sai ka yi wani kumbiya kumbiya na dabaru dabaru ba, in ka bar wa Allah shikenan. Wa tafsir taslimi lillahi, shi kuma ma'anan kaga tafsirin rida bi ahkamihi wa maqadiri, tafsir tafwidi, tafsir taslimi, duk kusan iri ɗaya ne amma da bambanci.
Kowanne akwai ma'ana yanayinsa da bambanci. Wa tafsiri taslimi, kaga taslimi kamar shi tafwidi, tafwidi kamar shi ne yarda, amma ridan lahi da rida bi ahkami, ka yadda da shi, yadda da kai, ka yadda da shi cikin lamarinsa, duk kusan abun haka haka ke tafiya. Huwa tarkul munaziyatul maqadiri. Me ake nufi da taslimi? Shine ka bar jayayya da kadaran Allah, shine taslimi. Salliman tasalam ko tamanniyan wajen guri, ka bar munaziya ne da maƙadiru na Ubangiji wajen guri ko aiki ko jalabi ko dafayi ko afkowa ko nafayi, lima sabaka, saboda abin da ya zo maka azamin takadiri, ka sallama wa Allah. Duk abin da zai faru yana cikin wayannan ɗin, amma ka sallama wa Allah, shikenan. Lima sabaka azamin takadiri azza wa jalla waqti yarihi, da yadda ya zaban maka fi sabiqi azalihi, tun daga azal ɗinsa, lama kaddara ƙu'ihi, saboda abin da ya kaddara wajen afkonsa, au adami, ko ba a yi niyya a baka abin ba, wato ko jalaban ko dafan ko nafayan. Wal munazi'atu, shi jayayya a cikin wannan kullaha dukansa haramun, haramun ne na larifina a wajen arifai. Li'anna, saboda ka imanin arifai ya sha bamban da na mutane. Imanin arifai, arifi mutum ne, amma ba irin mutane ba, saboda matakin da ya taka ai ba irin kowa ba ne. Kuma kowa dole mutum ya yadda, kowa dole mutum ya yadda. Masanin duniya kujerar da taka ya zama professional a gurin da yake. In ya zama professional a aikin jirgi misali, ba irinka ba ne. In ya zama professional a aikin gwamnati, kai ba ka yi aikin ba, ba irinka ba ne. Kuma mutum ne, amma shi ya aiwatar da kansa akan wasu abubuwa wanda a nan ya samu digiri na farko, ya sake samun wani digiri na biyu, ya sake samun digiri na uku, ya akan aiki ɗaya. Kai kuma baka samu ko ɗaya ba, ba irinka ba ne. To haka arifai suke, haka arifai suke. Abinda suka sani sun yi nisa wanda kai baka san shi ba, saboda haka ba irinka ba ne. Ashe ba jin haushi in an faɗi abin da baka sani ba. Ba jin haushi. In kuma ka ji haushin, to baka yi wa kanka adalci ba. In an ce arifai ba irin kowa ba ne, gaskiya ne. Ai sallansu da sallan kama ba iri ɗaya ba ne. Ba iri ɗaya ba ne. In ka ce Allahu akbar, kana kiyaye ɓangaren shari'a ne, ɓangare ne saura haƙiƙa. Allahu akbar a kujeranka na mai karatu, Allahu akbar, Allah mai girma da ka ce, ka kiyaye. To Allahu akbar nan da ka faɗa, ka san kullu ma wallahi rafaltuhu, duk abin da ba Allah ba za ka sake tunaninsa ba, yin tunaninsa a wannan gurin haramun ne. Kana da ƙarfin iya ɗaukan wannan, to kaga sallan musulmi ne, kuma level ɗinka ya yi daidai. Ba an ƙassama ba ne, a waiwaye a ɓangaren su, waiwaye Bai ba shine abun. Wal munaziyatu kula haramun lil arifina li'annaha, domin imma abasun, waiwaye a jayayya cikin lamarin Allah, ko ya zamo akwai wasa, au ɗama'un, ko kwaɗayi, kama ta ƙaddama, kamar yadda ya gabata. Falam yabqa illa taslimu, babu abin da ya saura sai dai a miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa tarkul munazati, shine rashin jayayya, ubudiyatan ta ibada, la ta dalaha ila shay'in, babu da zai huɗu zuwa gare ta, jalaban au dafan, ko wajen jawowa ko wajen tunkudewa. Fai da kulu, daga nan ne zai samu shirkul a garadi, wato shirka na kwaɗayi. Wa tsamau shi ne samar da mutum wajen kwaɗayi, wal abasu shi ne koma da mutum wajen wasa. Wa tafsirul istislamu lahu, shi kuma tafsiri na miƙa wuya jalla wala, ko isqadul haul, shi na kore istislamu kenan, a cire dabara, a cire ƙarfi, babu la haula wala quwwata kenan, shine istislamu. Taslimu tarkul munazi'ati lil maqadiri. Al istislamu shi kuma fitar da la haula wala quwwata minka, baka da ƙarfi, baka da dabara, komi ka sakar ma Allah, hatta ta kuna, har mutum ya zamo kalmar yati bayyana yadai gasilika, ka zamo kamar mucece a hannun mai wanke ka. Kaga kana iya ɗaga hannu? Baya yiwuwa. Ko haka da ka shiga cikin lamarin Allah. Kalmar yati bayyana yadai gasilika yuqallibuka kaifa sha'a duna khitari, zai juya ka yadda yake so, ba zaɓi, wala iradatan, ba nufi, wala holan, babu dabara, wala watan, babu ƙarfi. Li'annaka fil haqiqati, domin kai a cikin haƙiƙa, la hola laka wala quwwata, haka ya kamata. Kaga arida bi hakamin tafsir at-tafwidi, at-taslimu, al-istislamu kenan. Kaga suna kama da istislamu da taslimi, kaga suna kama. Na'am, wa innama yadda wa innama zalika min dawa'in nafsil kadhiba, domin ganin kana da wani dabara ko kana da wani ƙarfi, wannan kiranye ne kawai na ƙarya, nafsul kadhiba. Wa min sha'aniha, yana daga cikin sha'aninta, al'inkiyadul wahami, jawuwa zuwa ga dimota. Falam yabqa ila tarku dawa, babu abin da ya saura illa tarku dawa, sai barin da'awa, wa ta'dibin nafsi, da kuma yi wa rai ladabi, min inqiyadi, zuwa ga jawa, wal wahami, zuwa ga wahamu, wa raddiha, da juyuwanta, ila mahaddal ubudiyyati khalisati lahu. Ya za ka yi ka dawo ko koma tsantsan bauta halisa azza wa jalla? Wallam yabqa illa al-i'timadu ala Allah, ba abin da ya saura sai dogaro ga Allah azza wa jalla, ya ɗaukaka ya buwaya. Wannan rida, tafwidi, taslimi, istislamu kenan. Wa tafsir al-i'timadu alaihi, ma'anan tafsirin al-i'timadu, dogaro kuma, kaga duk a Hausa sai kaga abu dai ne. Tawakkuli, tafwidi, taslimi, istislamu, duk zaka ce mi ƙauya, mi ƙauya, yarda, mi ƙauya, yarda. Ba shi da yalwan harshe da zaka yi masa Fassarori irin haka. To amma kaga a Larabci zai baka hanyoyi masu yawa. Huwa huɗu qalbi al-itimad alaihi. Huɗu shine natsuwan zuciya, sukunan wajen natsuwa, min lidrabi bi qayyimiyatihi, wajen rawarawa na tsayuwarsa jalla wala, wa sabiqu tadbirihi, da rigayen tadbirinsa, wa ikhtiyarihi, da zabinsa, wa tabriyan, da kuma nisantansa, min damai, gaban kwaɗai, kamalan wajen cika, wal abasu, da wasa, kama ta kaddama, kama inda ya wuce. Wa kullu hazil maqamatu, dukkan wayannan maqamai, mutajazibatun, ya zamo jazba ce, ba'dha bi ba'din, shashinta da shashi. Walan ya qadiru ala istifaiha, ba abin da zai kasance wajen cikanta kamalan wajen cika ilal arifuna, arifai ne suke iya cika wannan. Arifai su suna iya cikawa, Allah ka samu cikinsu. Fa kullu ma sakanta ila shay'in, duk lokacin da ka natsu zuwa ga wani abu, dunan lahi azza wa jalla, in ba Allah ba, ka'ina ma kana, ko ya ka kasance, faƙari ta mata alaihi, ka dogara ne zuwa gare shi, ka dogara zuwa ga Allah. To sukunin, ma'ana sukun, me ma'anar sukuni? Huwa huɗu na kalbi, shine natsuwan zuciya, wastisara, da samu, bi wujudi ma sakana ilai, samu abin da ya tabbata a gare shi, wal ildirabi, da cutarwa, ildirabi motsi, walwa shatu, da ɗimuwa, wal huzni, da baƙin ciki, inda faƙadil maskuni ilaihi, idan aka rasar da abin zama zuwa gare shi. Wa man kana ala hadha hali, duk wanda ya kasance a wannan muhalli, ma gairin lahi, tare da wani Allah, wa kullun ila ma sakana ilaihi, kowanne ya kai kenan wajen abin da ya natsu da shi, wa halakihi, da halakansa, mahaƙaƙun, ya zamo ya haƙiƙantu da samun rashin sukuni na Allah kenan, la mahalatan, ba makawa, wala maɗama lahu, ba shi da kwaɗayi, fi darkil falahi, cikin riskan tsira, alkamilu, cikakke. Wa man kana sukuni ilallahi, duk wannan natsuwarsa ta kasance huduyinsa zuwa ga Allah ne azza wa jalla, wa anasahu bihi, ya kaɗaita da Allah, duna shayin siwahu, bayi da wani sai Allah, wa kalahu Allah azza wa jalla, Allah zai wakiltar da shi, la tadbiri uluhiyati, zuwa ga juyan uluhiyarsa, wa ikhtiyarihi, da zabinsa. Wata wallahu, Allah zai jibantar masa lamari, bil inayati, da inaya al'azaliya ta azal. Wa manahahu, Allah zai masa kyauta, ma la nihayata lahu, wanda ba shi da iyaka, min al aliyya, daga cikin halaye madaukaka, wal maqamati saniya, da makami madaukaka, wala akhlaqu zakiya, kuma da akhlaq tsarkakekkiya. Wala tas'al amma yajidu hunaka, ba za ka tambaya amma yajidu, abin da ka sami shi, hunaka nan ba, min alfarahi, na daga farin ciki, wal lazzati, da jin daɗi, wa sharafi, da ɗaukaka, wa ribati, da ɗaukaka aidan. Wala ya'lamu gayatu, ba za ka san gayansa ba, illa lazi tafaddala bi, sai abin da aka fifita ka da shi, ya zamo ka fifita da abin. Walam hid bi hazil maqamati, ba kuma wanda yake kiyaye wannan irin makaman, Arifuna, sai arifai, li'in khila'ihi ila Allah, saboda curonsa daga wani Allah zuwa ga Allah, min jami'i malabis lakawani, daga dukkan riguna na kaunu, wata ɗahirihim, da tsarkinsu, min nazari ilaiha, daga kallo zuwa gare ta, lahazatan, kallo aƙalla mafi ƙaranci, awa kasarar ko mafi yawa. Faraja ilallahi azza wa jalla, sai suka koma zuwa ga Allah ya bawa ya ɗaukaka, bi asrari muhtadifatun, da sirri muhtadifatun wanda yake tafiyar da amma siwa abinda ba Allah ba, magmuratun, an lulluɓe shi, bi shuhudi, da ganinsa, ga'ibatun an laujudi, an ɓoye shi, an laujudi, ga barin samamme, sai wallahi sai Allah azza wa jalla. Muqayyidatun, an madda baibai, indahu, a gurinsa, fi hadarati, cikin hadaransa. Jalisatun, an zauna da shi, ala bisa da tafridi, da akan shimfiɗan nan na kaɗaita, bi arwahil mudaharati, da ruhi mai tsarki, min ala'iqin, na daga alaƙa na alajisami zulmaniya, wanda aka yi masa da baibai da jismu na duhu, shine gangan jiki. Muta'aliyatun, maɗaukaki, amma yasbidu abin da ke sauka, an ɗairani, gabarin tashi, fi riyal jabaruti, a dausayin nan na jabarutu. Munazzahatun, mai tsarki, amma yi ƙudahu, abin da ake kushewa, fi hubbiya, cikin sonta, ake kunna, fi hubbiya, cikin sonta, wa kama da shauƙiha, da cikan shauƙinta, ilahi jalla wa ala, ya ɗaukaka ya buwa. Da'iman haka yake. Gobe ƙuli, da kuma hankali, mudaharatan, mai tsarki, minar danasil hawa, wanda ba son zuciya. Da'imatu sairi, mai yawan tafiya, wal fikri, da tunani, wal nazari, da kallo, fi masnu'ati, cikin yadda Allah ya san'anta shi jalla wala. Multaqidatun asrari, wanda ke tsintan sirrori na hikimati, hikimarsa, fi halki, cikin halittansa, bi qulubin, da zuciya karkamula, wanda ya cika ta'liqiha, wato rayatan tabihi da shi, bi kada ila alaƙati, na yanke komi da komi, wata ɗahiri, da tsarki, min al-iradati, irin nan nufi, wal inkhilai, da irin tsarkin nan na fita, anil ma'lufati, akan abin da mutum ya saba da shi. Wugadul basari, da rintse ido, an jami'il mawjudati, daga dukkan wani abu samamme, wuqufiha, da kuma tsayawanta, ala hududil adabi, ta tsaya kan haddi na ladabi, baina yadayil haliqil ardi was samawati, a gaban mahalicin samai da ƙasai, bi nufusi zakiyati, da rai tsarkakekkiya, mutmainatun, natsatsiya, an jami'il idrabati, ga ya kore duk wani abun buƙatuwa, ɗahiratun, tsarkakekkiya, mudaharatun, ɗahiratun, tsarki, mudaharatun, tsarkakekkiya, munhaliyatun, wanda ta fita anil hawa, gabarin son zuciya, wa shahawati, da sha'awa, wa bil ajsadi, da jikuna, mustagariqatun babi, wanda wani ɓangare ya shiga, wal kullu, da duka, la takhtalifu shi'aratun, babu wani abin da ya saura ko da kaman gashi, wala zaratan, ko zarra, ana khidmatul khaliqi, daga hidiman na khaliqil mawjudati, mahalicci abin samamme. Walam, ka sani, annan ladhi hajaba al khalq, abin da ya hajjabar da halitta, anillahi ta'ala, daga abin da ya hajjabar da halqun. Wa alam anna allazi hajaba al khalqu anillahi, abin da ya hajjabe mutane ga barin Allah, Huwa sukunihim ila gairi, damuwansu da wani Allah shine ya hajjabe su gaban Allah din. Walau la zalika, ba dan haka ba, la ra'auhu kulluhum bi basairihim ayyanan, da kowa zai iya ganin Allah. Abin da ya sa bai annan ladhi, wannan abubuwan da aka gaya ma, to annan ladhi khalaqa la annan ladhi hajaba la khalqu, wannan hijabin da ke tsakanin, ai kafin mutum ya zo duniya ba, ai ba abin da ba sani ta amma shigowarsa duniya, wannan hijaban ne suka yi mara yawa, domin an samu agaral ya sa sanin Allah ya canza. Amma kafin a zo duniya sanin Allah a canje yake, ai kowa ya san Allah. To tun da ko ya zo aka tara mara wasu kaya, sai kawai ka gane ganin wani, ganin akwai wani, ga babanka, ga mahaifiyarka, ga kaza, ga dan wanka, ga wane, ga wane, wani abubuwan duk su ne hajabahum anillahi, aka tsare su. Walakin ba'dhum fil hijabi ashad min ba'dhin, amma tare da hakan wasu sun fi tsananin hijabi akan wasu. Wal kullu, kuma duka, fil in hijabi anu ala sawa, sun shiga ala sawa, listihalatul musafati, saboda kore nisa, wal amkinati, da makani, wal jihati anu, da kuma ana ganin sa waje kaza, Allah shine kaza, irin wannan. Waina ma zalika, wannan binisbati ma jibal abdu, gwargwadon yadda aka tsare bawa ne an shuhudi, daga shuhudin su subhanahu faɗaifatun, wasu jama'a hajabahum hubbu duniya, son duniya ne hajabe su, wal inkibabu alayha, da rubda ciki akan duniya. Wa haza a azamul hijab, wannan yana daga cikin hijabin da yake ƙara nisantar da mutum gane Allah. Wa ɗa'ifatun, wasu kuma hajabahum anillahi azza wa jalla, abin da ya hajjabe su ga barin sanin Allah, shahawatihim, sha'awansu, wa garadai, na manufansu, wa hawahum, da son zuciyarsu, wa nufusim, da kuma nafsu. Wa haza adana min la'ula, wannan bai kai na farkon ba, wanda a duniya walin babu alaiha, yawa azam la hijabi kenan, yawa wannan kuma bai kai wancan ma. Wa da'ifatun, wasu jama'a hajabatuhum al-akhiratu, lahira ne ya tsare su, wani wa'i na imiya, ai lahiran suke gani, ba sa ganin Allah. Wahuriya kusuriya, da 'yan matan da ke gidan aljanna, da neman da ke gidan aljanna, da ginin da ke gidan aljanna, wa alima azabiha, da kuma azaban da ke cikin jahannama, wala khawfu, da tsoro, min darakati jahannama. Wannan shi ma hijabi ne. Kaga wa ɗaifatu, wasu jama'a hajabatun anillahi, abin da Allah ya hajjabe su, sukunum ilal ulumi, wato natsuwansu zuwa sun san ilimi, wal ma'arifi, sun san Allah, wal asrari, suna da sirori, wal anwari, an ba su kaza, wal ahwali, an ba su kaza, wal maqamati, an ba su kaza. Li kauniha, kasancewanta, hiya maqasudum min Allah, dan wannan shine manufansu a wajen Allah azza wa jalla. Wa talabuhum minhu, neman su kenan. Fahim yaskununa lawujudiya, sun natsu ne saboda Allah ya ba su wannan. Wal daribuna li faqadiha, suna buƙatuwa saboda ba su same ta ba. Wal arifuna, Su ko arifai har hadal hujub kullaha, sun keta wannan diga, ba ruwansu da duniya, ba ruwansu da nafsu da sha'awa da hawa ko ba ruwansu da aljanna, ba ruwansu da tsoron aljanna, ba ruwansu da tsoron wutar jahannama, ba ruwansu da neman makami. A komi sun tattare gaba ɗaya, Allah shine manufa. To shine abin nema, su ake kira a harifai. Wajala su ma Allah, su abokanan zaman Allah ne azza wa jalla, ala bisadi shuhudi, a shimfiɗa na ganin Allah, wa tabri min ru'yatil hawali, sun kuɓuta ga barin ganin wani hali, wala makamati da makami, wala iradati da nufinta, li'annaha, domin ita min jumlatul akawani, yana daga cikin jimla na kaunu allati haraju anha, wanda aka fitar da yi. Waina ma kana awwaluna, abin da ya kasance daga awwaluna azamu min ba'dim, wa na farko wanda aka fara magana na duniya da inkibabi alaiha, mimman ba'dahum fil hijabi, a cikin wanda suke ba su a cikin hijabi, wannan ne fi girma. Li'annahum hajabu bil hijabi al, domin sun samu hijabi na farko, sun bi duniya. Duniya a yi ce mali ko yawa ya sun fada kansa kuma. Wal jab sani hijabu nabi haraqul awala, ana keta na farko ne bi zuhudi da gudun duniya. Kaga zuhudu kuma tarkun duniya ne. Faqada wa alaihim dariqud dawayin nafsi, sai aka keta musu wato hanyar nan na kira hawa nafsu wal hawa wa nafsu, fahajabu, sai suka samu hijabin. A wala hijab salis na uku harqul hajibaini, sun keta hijabai guda biyu. Faqada alaihim tariqa, sai aka yanke musanya na lazzatun naimi, jin daɗin aljanna da'iman, fahajjabu, suka samu hijabi ko na uku. Sai wa ahlu hijab rabi'a na huɗu harraƙu salasa, sun keta na uku, wa qadaw dariqa, sun yanke hanya na iradat dafai, ba ruwansu, sun kore menene a rif'ata wal manzilata bi husul maqamati, illa anna salasa al'ulayni, amma na ukun nan na farko hajjabu bi zulmati, aini musu hijabi da zulmu, wal akharina, sauran kuma hajjabu anillahi, an tsare su ga Allah azza wa jalla bi anwarin da hasake, wa kullaha, dukkan su mustawiyatun, an daidaita su, haisu lam yanzuru ila Allah, wanda ba sa ganin Allah. Wa man haraka hujaba kullaha, wanda aka keta masa hijabi duka, nazara ilallahi ta'ala bi ainil basirati, zai ga Allah bi ainil basirati. Wujuhun yawma izin ila rabbiha. To shine Allah ya nuna mana. Wa ma tafsir liqamatun nafsi lillahi, tsayuwan rai dan zatin Allah, alama yuridu, kamar yadda Allah yake nufi. Fowar qiyam muradi ubudiyatan, shine tsayuwan fowar qiyamu, shine tsayuwa bin muradi da muradin Allah, ubudiyatun, wajen ibada, li ajali, dan shi, wafti gayi waje, dan neman yadda zatinsa, biska da raja'i, ba yana neman wani abu minhu alal ibadati, yayi ibada dan a biya shi ba. Faqat la annahu ya qadaw rajahu, ba yanke rajayin sa ne kanudan saboda Allah ba zai yi masa ba min hairi daga alhairinsa, ba haka yake nufi ba. Ba yana neman a biya shi ba ne, ba ya cire ba ne dan ya isa, a'a, dan Allah ya dan za a iya cewa tun da ka ce ba ka son aljanna, to Ai ka raina abin da Allah ya baka kenan. Ya ce ba na yi ne dan ba na son aljanna ba, sai dan aljannan ba ita ce a gabana ba, Allah ne ya yi yadda ya so da ni. Fa inna zalika ainul kufri, in dai wannan ne an aka ce ya yanke ƙauna ne daga rahaman Allah, kafirci an munhiyo an hukuma an hana. Eh, wa inna ma yasqudu raja, mutum yana iskadin raja'i ne al ibadati dan ibadarsa, litatakhalasa ibadatu, dan ibadata zama ta Allah ce lirabi an shirki lagaradi, kara ce an yi dan abiya. Wayar julhaira, yana yi ne don neman alhairi min rabbi, daga Ubangiji, min mahal fadli wal ƙarami, gwargwadon da Ubangiji ya so. Wala taqnut ko min rauhillahi ko yawa. Wa rajau, shi rajai hu sunu zanni billahi, shi kyakkyawan zato ne ga Allah, limahu alaihi min mahasin sifatil azima, daga abin da yake kai ne daga kyawawan siffofi a lazimatun mabawai. Wa maraja'u, shi kuma raja'i linaili shay min duniya, don samun wani abu na duniya, aw min lahirati, ko daga lahira, fa huwa damun, shi kuma kwaɗayi ne in la'arifi na wajen arifai. Wa kulluhu, dukkansa haramun, haramun ne. Raja'u linaili shay min duniya, kai abu kana neman dan a baka a wannan inda la'arifi na fa ba wajen kowa da kowa. Yawa lima alima sabki takadiri, saboda ba turo muka abu ba sai ka san cewa Allah ya yi abin ne aka turo maka. Wa qasamtu fil wa qismatu fil azal, da rabon tun azal. Fala ma da mawfi ne lima lam yaqdir, mutum baya kwaɗayi cikin samun abin da ba kaddara masa ba. Kama la khawf min fawti ma qaddara husuli, kaman babu tsoro saboda abin da ya tsere maka daga kaddaran abin da ya faru. Faishe raja'un ba da haza, to wani abu ne ake kiransa raja'i bayan wannan? Wa ma huwa illa husnul zanni, ba wani abu sai husnul zanni bihi ta'ala, bi qadai damai, da yanke kwaɗayi, minhum fi naili malami qadar, cikin samun abin da mutum bai da iko. Wa qadaw ittihamu, da yanke tumansa, min fawati ma qudira, cikin fautin abin da aka kaddara masa. Fallam yabqa, babu abin da ya saura, illa talhisil ubudiyyati lahu, sai talhisi na mutum ya ibada don zatinsa, alama yuridu, abin da Ubangiji ke nufi, bi hukumin shar'i, da hukuncin shari'arsa, bin farakati huzuzin, saboda rabuwar hazi, wa qada ihtiyari ma'ahu, da yanke zabi tare da shi, wa mubayanatul iradati, da kuma mubayana na irada ma iradati, tare da iradan Allah. Wala yakun ma'ahu, mutum da ya zamo tare da Allah ne, kalma ya ta bayyana da gasili, ya zamo ya yarda da hukuncin Ubangiji kamar mace ce a gaban mai wanke shi. Kaifa ya sha, zai juya shi yadda yake so. Fala yara li nafsi hawlan, ba shi da wani dabara, wala quwwatan, ba shi da wani ƙarfi. Waya qamu tasliman, zai zama ya miƙa wuya li hakamin, da hukunci ta jari alaihi min gairi karamatin, wanda za ta gudu da ta gudana a gare shi, min gairi karamatin li mina, ba tare da wani ƙaramin wani abu ba. Fayin sabbat, idan ta zubo alaihi a gare shi, jami'ul adrari, ta zuba wansa dukkan wani cuta, allati jarat alal halqi, wanda yake gudana a kan halitta, ma ta'allamat minhu sharatan, gashin kansa ma ba zai ji nauyinsa ba, saboda ya riga ya ɗauki abin da yake wajen Allah. Lima ta haƙaƙa, saboda abin da ya tabbata, min qayyumiyati a mahbubi, saboda tsayuwan abin so. Wa haza min lahwali, yana daga cikin halaye allati hiya mahdud mawahib ilahiyya, Ita ce tsantsan kyauta na Ubangiji. Laisa kasbi la sabilan, ba a neman wannan a tara shi. Walan yastakmiluhu man fi adana lahzatan, wa ba wanda ya isa cikin shi man fi adana lahzatan min al-iltifati nafsi, wanda yake da adanan lahaza, wanda yake da iltifati li nafsi aw si wallahi ko na Allah azza wa jalla. Anna lana Allahu zalika, Ubangiji ya ba mu wannan bi ma da fadali, da tsantsan kyautansa. Amin. Bijahi sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tsaya nan. Allah taimake mu. Ai ba dan zunubi ba, ba dan zunubi ba, duk wanda ya mutu da kafarsa zai tashi shiga aljanna. Ba dan zunubi ba, da kafan mutum zai tashi shiga aljanna. Zunubi ne yake hajabi mutum. To ba dan rashin Islami da tafawudi da itimadi da abubuwa ba, babu abin da za ka ga Allah ƙuru-ƙuru kamar yadda kake ganin sa fi dar al-akhirati qabla maji'ika ila hadhihi al-alami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره مقدار الذي صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة. الحمد لله. الفاتحة.
Allah saka da alheri.